Kawai riƙe kawai. Ina ba daɗewa zan yi ba. Eh? Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni dai tsakani da Allah na so a ce an bar malam ya ƙarishe waɗannan bayanai waɗanda suke ɗaukan seti ƙwarai da gaske. Kuma ni a fahimta ta ma, idan an yi tafsiri gaba ɗaya na wannan shekara akan wannan al'amari, ba yi asarar lokaci ba. Saboda yanayin lokaci a ƙure, in kun dubi maganganun da malam ya yi, suna nuna abubuwa guda biyu. Na farkonsu, suna nuna daraja da ƙiman malaman addini. Sannan na biyu, yana nuna cewa in kuma ba koma ma addinin na aka yi ba, wallahi ba za a taɓa cin nasara ba. Don haka akwai aiki ta ɓangarori guda biyu. Na farko shine ɓangaren mu mabiya kuma ɗalibai, saboda wasu matsalolin mu ne muke farar da su. Duk yadda ake maganan wasu sun ƙi kula al'umma, sun ƙi yin abin da suke so, yana da nasaba da alaka da irin ja da baya da tawaye da wasu mabiyan suke ma malamansu na addini. Wallahi al'azim, na rantse kuma ba zan kafara ba, babu mutumin da ke ƙaunan al'umma ƙauna ta gaskiya kamar malamin addini kuma malamin sunna. Duk yadda za a je a dawo, kuma ba za a taɓa samun mutum mai nagarta, mai son mutane so da zuciya ɗaya kamar waɗannan bayan Allah. Amma zai baka takaici ƙwarai da gaske kaga mutum yana musulmi, da shi ake amfani da farfagandan cin mutuncin wani malami mai da'awa. Shi yana faɗa da makiya waɗanda kai da ka san wutan da yake tare maka, wallahi al'azim, da ka san cewa abin da yake kai ba za ka iya irinsa ba. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, janibin hukuma da malam ya yi magana. Mu kam dama tun kashe su Malam Jafar Mahmud Adam, ai an yi walƙiya mai kyau, an gane malaman sunna su ne masoyan wannan al'ummar, saboda su ne wanda ake saryar da jininsu arha kayan bako, saboda kawai a zo a yi adalci. Ba su da wata jam'iyya, ba su da wata abin da yake na fati ko makamantansu. Akwai lokacin da aka kai ziyara wurin wanda daga cikin manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, Allah ya ji kan Malam Rabi'u Daura da rahama. Ya kalli tawagan ma, Rabi'u Daura shine shugaba a lokacin. Ya ce, "Ni fa wallahi malam tausayi kuke bani." Ya ce, "Honorable, ban gane ba." Ya ce, "Saboda ni yanzu kaga ba ina jam'iyya kaza ba." Ya ce, "Eh." Ya ce, "To da abinci na zai koma jam'iyya kaza, zan buga ribas ne kawai balle a can. Ku ko kuna yi, wuta za ku tafi." Kaga wai sun san da wannan maganin, amma kuma sai kaga addini bai da ta cewa a cikin rayuwarsu. Kuma mutane su gane fa, su malamai su kaɗai ne suke da alaka ta zuciya tsakaninsu da mutane. Wannan taron mutanen da ake da shi, da ɗan siyasa zai tara su, nawa zai kashe kafin ya samu? Kuma wallahi ba zai samu zukata tsarkaka irin wannan ba. To sau da aka fahimci cewa malaman addini ba wata hanyar samar da zaman lafiya da za ta samu ba a sa malamai a ciki ba, saboda ba wani ƙarfi kaɗai da yake iya zaunar da duniya lafiya, ba wannan ƙarfin. Bal ma wani lokaci shi ke tono bala'i da fitinan da ma kai sai ka sauka ka bar wasu da jangon. Amma malaman addini su ne mutanen da lallai Allah ta'ala ya yaba da su, annan sallallahu kuma ce su ne magadansa. Kuma duk hanyar da ba za a bi ta irin ta annabi ba, wallahi ba za a cimma nasara ba. Da saboda haka bai kamata a maida malamai wasu 'yan baya ga dangi, wasu 'yan kan ana ganin su kamar suna da backward mentality, ci bayan tunani irin wanda su ba su da ta cewa. Al'umma ta su ce, kuma ba wanda zai iya tara al'umma nagari kamar malamai. Kuma babba abin da ya kamata mu sani shine kar mu yadda mu zamto wasu shawarakin mutane, je kana yi ka. A ɗauki shekara 4 ana yawo da tunaninka, ana lalata maka manufa, sai kuma kawai a zo a baka wani ɗan buhun gishiri da siga a cikin 'yan kwanaki, a mai da ka wani sakarai, ko kuma a ce ka je ka yi abu kaza, ka siyar da makomaka da ta 'ya'yanka. Wannan na daga cikin laifuffukanmu. Ya kamata mutanenmu su gane, su waye. Duk wanda ya zo zai abu, rubuta kai alkawari ka faɗa. Duk ran da ya kasa, ai gashi nan suna ganin tonan sililin da ke biyo bayansu. Sun yi maganganu a shekaru 4 baya, yanzu ga nan suna ta yawo a social media.
Duk abin da suka faɗa sai da suka yi wanda ya fi shi sharri. To duk wanda ya zo ce zai wani abu, ya fito ya faɗa, ku kuma taskaci. Ai rana ba ta ƙarya. In yayi za a gani, in ma bai yi ba, ko mu ba ci nasara ba, wallahi sai 'ya'yanmu sun hana su bacci. Abu na ƙarshe shine mu tashi mu yi karatu. Mu tashi mu yi karatu, namijin karatu. Karatun nan na farko na addininmu, saboda in ka san addini ne kake sanin darajar kanka da kai waye. Kuma ba yanda za a ka san addini Allah ya walakanta ka, wannan ba sunnar Allah ba ce. Sannan na biyu, duk wani bokara turanci da wani zai a banza yake, wallahi za ka iya wanda ya fi shi. Namiji yake, namiji kake. Hana ido bacci, kai ma dan me ba za ka hana idonka ba? Lokaci bai kure maka ba. Duk wuyan da za ka ci sanda kake neman ilimi ne. Tunda yaƙin ya koma dan ilimi, ka yi karatu kuma ka yi ma 'ya'yanka wasiya su yi karatu, kuma ka dasa musu san al'ummansu da addininsu. Wannan ita ce kaɗai gaskiya a fahimta ta hanya. Ya ka an kawo lokacin da yanzu ba sauran ɓoye-ɓoye da yaudaran kai a cikinmu. Kawai in za a tashi a riƙi gaskiya, a riƙi gaskiya. Malamai, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba mu da abin da za mu iya biyan ku sai dai addu'a da fatan alkhairi. Allah ya muku jagora, Allah ya tabbatar da digadiganku. Waɗanda suke ganin ku ne ciwon idonsu, su ma Allah ya cire musu yanan kafin su je kabari ta cire musu. Don ba ka gane cewa malami shine hatsalin asalin masoyinka, wallahi sai ka ji kasan kabari ya cire maka wannan yanan da shaidanin da suke gefenka da kuma rudin da kake kai ya ɗauke ka akai. Sau da haka yan uwa, wannan su ne takaitattun kalmomi da nake da su. Malam Musa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa arziki da yalwan dukkanin rayuwa, kuma ya mazuriyarsa albarka. Allah ya sa ne zanto sa'ayin ne mashkur wa tijaratun lan tabur. Ba mu da abun faɗa illa kawai mu maka addu'a, malam, Allah ya tabbatar da digadiganka, ya tsare mana kai daga dukkan wani sharri, ya sada ka da dukkan alkhairin da yake sada bayansa na ƙwarai da su. Mu dai jikunanmu ne ba a gani a nan, amma tsakani da Allah idanuwanmu da zuciyoyinmu suna nan. Dan da an fara nake bi, Malam Usman ya tsani ko yanzu sai da muka yi magana da shi. So amma ko ba a ga jikinmu ba, mu dai tunaninmu da ra'ayinmu suna da tare da wannan majalisi 100%. Allah ta'ala ya muku albarka kuma ya bai da kuwa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kakka tsayar da shi.
To.
A'a, akwai yan uwa guda biyu. Akwai sai yanzu daga ƙarshe aka sanar da ni, ɗaya daga cikin bayan Allah sunansa Lukmanu Guda, ya yi takanas ta garin Jibiya ta Katsina. Sannan akwai wani ɗan agaji sunansa Ashiru ko gashi na baya ko. To a guda muna muku barka da zuwa, Malam Lukman, yadda kuka zo lafiya. Na san yankin Katsina tana daga cikin Jibiya, yankin da suke fama da matsaloli na tsaro. To Allah ka zaunar da yankin lafiya, Allah ka zaunar da yankin lafiya. Kuma muna muku addu'a yadda kuka zo lafiya, Allah kuma ya mayar da ku gida ainihin wato lafiya. Inda na ainihin wato sani tun farko ya kamata a ce na faɗa. Wannan shine wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allah ya biya.